Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara daɗi da ya faru a Paris, wato babban birnin Faransa, a wani gari ko wata unguwa mai suna Nanterre ko Nanterre, cewa jami'an tsaro na 'yan sanda sun harbe wani matashi mai suna Nahil mai kimanin shekaru 17 yayin da ke tafiya a motarsa. Kamar da rahotanni suka nuna, jami'an tsaron sun tare wannan matashi ne a daidai lokacin da yake ƙoƙarin wucewa ta gurin da suke yin bincike. Kamar da hukumomi suka nuna na 'yan sanda, shi wannan matashi yana yin tuƙi ba bisa ƙa'ida ba. Ma'ana bai samu lasisi na tuƙi a hukumance ba, kamar dai sun tare shi suna neman takardu. To a lokacin ne suka ce su 'yan sanda ya yi ƙoƙarin afkawa jami'in ɗan sandan da ya ƙoƙari ya harbe shi da bindiga. Wato ya yi kansa ne da mota, shi kuma domin ya kare kansa ya harbe wannan mutum. Wannan shi ne abin da jami'an tsaro suka faɗi. To sai dai kuma abin da mutane da suke a wajen waɗanda suka abin ya faru a gabansu, waɗanda su shi ganau ne da idon su suka ga abin ya faru, ya sha bamban da abin da su 'yan sanda suka ambata. Haka wani faifan bidiyo da ya fito wanda aka ga yadda su jami'an tsaron suka tsare wannan matashi suna masa tambaya da yadda ya ja mota sai tafi da yadda aka harbe shi. Za a ga akwai cin karo tsakanin wato rahotannin guda biyu. Bari mu sanya muku wani yanki na wannan bidiyo domin mu ga yadda suka tsaya suna bincika wannan bawan Allah da yadda yunƙurin guduwa su kuma suka harbe shi. Bari mu nazarci wannan bidiyo. Idan muka duba za mu ga waɗannan jami'an 'yan sanda sun tare wannan matashi, ga sunan su biyu suna masa tambayoyi kamar suna neman takardunsa ne. Idan muka duba gaban motar za mu ga babu wani jami'i a gaban motar. Sannan lokacin da ya fusgi motar ya ruga da gudu, in kuka duba za ku ga babu wani jami'i a gabansa, babu wanda kuma yunƙurin shan gabansa. Ma'ana ta gefen motar, ta ɓangaren wajen shigar direba, ba ta gilashin motar ta gaba ba. Bayan ya yi gaba kaɗan, ɗan sandan ya harbe shi da gangan. To abu ne sananne duk wanda aka harba a irin wannan yanayin, tuƙi zai iya ƙwace masa, zai iya zuwa da ke wani gurin. To amma matashin ya yi ƙarfin hali sosai wajen ya dakata da mota ɗin, kamar yadda ba a nuna motar ta faɗi ko ta je ta ci karo da wani abu ba. To kuma Allah da ya riga ya kaddara masa mutuwa, duk ƙoƙarin da aka yi na a kai shi asibiti a bashi taimakon gaggawa, rai ya ce ga garin ku nan. Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan matashi ya mutu. To fa wannan abu da ya fara a unguwar Nanterre ya tashi hankalin al'ummar birnin Paris gaba ɗaya, ko mu ce mafi yawa daga cikin garuruwa, domin kuwa tuni mutane suka fito suka fara zanga-zangar nuna Allah wadai da wannan kisa da shi wannan jami'in ɗan sanda ya yi wa wannan matashi, wanda hakan ya bayar ga ƙone-ƙone da ainihin wato ɗaga kwalaye na waɗanda suke ɗauke da rubutu na nuna cewa dole a yi adalci a hukunta waɗannan 'yan sanda, da nuna ƙin jinin abin da 'yan sanda suke aikatawa, kasancewar sati 2 da suka gabata ma 'yan sanda sun harbe wani. To wannan ya tashi hankali ba iya garin ba, garuruwa da dama sun aiwatar da wannan zanga-zanga. Hakan ce ta sa aka sami manya daga cikin mahukuntan ƙasar, har ta kai ga shi kansa Emmanuel Macron ya fito ya yi magana akan batun, inda ya Allah wadai da wannan abu ya faru, kuma ce ba abu ne da za a yi shiru a ƙyale ba, ba kisa ne da za a yi wa waɗanda suka aikata uzuri ba, musamman kasancewar ga faifan bidiyo an samu aikace an ga yadda abin ya faru. Sai da ta kai ga fadar shugaban ƙasar Faransa ta an yi shiru na ɗan mucin gadi domin girmama wato mutuwar shi wannan matashi da jami'an 'yan sanda, ko in ce jami'in ɗan sanda ya harbe shi. Haka 'yan siyasa manya na ƙasar suna ta aika da saƙon ta'aziyya. Ƙungiyoyin lauyoyi a Faransa duk sun shigo cikin batun domin ƙwatar haƙƙin wannan mutum da aka harbe. To 'yan uwa masu kallo, wannan rahoto da muka kawo muku, wani darasi za mu ɗauka a ciki a matsayin mu na 'yan Najeriya? Kowane 'yan ƙasa suna iya ɗaukar darasi a cikin wani labari, musamman labaran da suka shafi wasu ƙasashen da ba nasa ba. Kasancewar shugabancin wata ƙasa yana bambantuwa da wata ƙasa, tsare-tsaren waccan ƙasar yana bambantuwa da na wata ƙasar. To mu 'yan Najeriya, darasin da za mu ɗauka a fili yake shine irin dubban rayukan da ake salwantarwa a Najeriya, irin ɗaruruwan mutane da ake kashewa a Najeriya, amma kuma a yi shiru. Yanzu ku tuna abin da ya faru a Sokoto lokacin da 'yan ta'adda wanda aka zargi Turji da jagoranta hakan suka ƙone kimanin mutum 40 da wani abu matafiya, har da mace mai ciki.
Wace zanga-zanga 'yan ƙasa suka yi a ce faɗin wato ko jihohin Najeriya, can jihar ana yi, nan ana yi, ko kuma a cikin Sokoton kaɗai ƙananan hukumomi da yawa sun ɗauki zafi ana zanga-zanga da sauransu. Da ke wani zai iya cewa ai addini zanga-zanga haramun ce, mu kuma musulmi ne. Za mu yi magana akan wannan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Sannan ta ɓangaren hukuma, matakin da wato Macron ya ɗauka, shugaban ƙasar Farisa, ta kai ga fadar shugaban ƙasa ta yi tsit, shugaban ƙasa ya fito yi magana, ainihin 'yan siyasa suka yi ta magana, ƙungiyoyin lauyoyi da dama sun yi magana akan abin, wasu ma sun tsayawa wannan wanda aka kashe ɗin. To kaga wannan yana nuna maka yadda Turawan nan waɗanda muke cewa da su muke koyi a demokuraɗiyya, su suka kawo mana tsarin siyasa, suka fi mu sanin haƙƙin ɗan adam, suka fi mu kiyaye haƙƙi na ɗan adam da sanin darajar ɗan ƙasarsu. Kaga inda a ce a shugabancin Najeriya 100% ana koyi ne da tsarin demokuraɗiyya ko tsarin da demokuraɗiyya ta kawo, wani abu na san zuciya da 'yan siyasa bai tasiri ba, to ba shakka da ran ɗan adam bai arha haka ba. Tare da cewa tsarin demokuraɗiyya mu musulmai mun yi imani 100% tsari ne da yake cike da abubuwa na rashin kyautawa, danniya da cin karo da addinin musulunci. To amma kuma idan aka duba za a ga akwai abubuwa masu yawa da masu kyau, wasu ma sun yi daidai da abin da musulunci ya zo da shi na kula da ainihin wato ko haƙuƙuwan bayi. To daga nan za mu gane cewa Najeriya wani lokacin tsarin da dokokin da tsarin mulki ya tanada daban, yanda kuma ake tafiyar da mulkin daban a wasu lokutan. Za ga abu a doka amma kuma za ga ana tafiya a baibai, ko kuma a kawo ta doka wacce wannan doka ɗin inda za a bibiye ta a kwatanta ta da dokokin da sauran ƙasashen duniya su suka yi, za ga cewa wannan dokar ba maslaha ba ce ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya. To wannan shine abin da ya faru a birnin Paris, kuma ga irin matakin da mutane suka ɗauka, wanda an ce kawo yanzu 'yan sanda sun an jami'an tsaro sun kama kimanin mutum 150 daga cikin 'yan zanga-zanga. Amma duk da haka mutane ba su daina tururuwa ba. Sabanin mu in a irin ƙasar mu ne aka ce an kama mutum 10, 15, 20, sai ga sauran sun yi taras. To amma abin da ya shafi zanga-zanga, kamar da muka ce, wani zai iya cewa haramun ce a musulunci. Ba shakka yin zanga-zanga yin tawaye ne ga shugaba. Addinin musulunci ya hana a yi wa shugaba tawaye. Ana so duk zaluncin shugabanni a musu biyayya, saboda ɓannar da ke tattare da zanga-zanga na wato in saboda rai ɗaya aka yi zanga-zanga a iya rasa wasu rayukan ta dalilin kaiwa jami'an tsaro farmaki, ƙoƙarin ƙona kadarorin gwamnati da sauransu. To kaga wannan kenan addinin musulunci ya riga demokuraɗiyya ƙin jinin dukkan wani abu na tawaye ga shugabanci. Addinin musulunci shi zo da tsarin na bin shugaba da yi masa biyayya. To amma kuma ita kuma demokuraɗiyya ta ba da damar da ma musulunci ba da ba, shine mutane su fito su yi zanga-zanga, domin taka ne sauran ƙasashe za su ankare, manyan ƙasashen duniya su ankare cewa an zalunci talakawa, har tafiya ta tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya zama na musamman akan abin da ke faruwa a wannan ƙasa, ko ma ta kai ga an hamɓarar da wannan shugaba. Duka komai na iya faruwa ta dalilin zanga-zanga. Domin zanga-zanga ko a musulunci da musulunci ya haɗa ai saboda hanya ce ta tumɓuke gwamnati da yi mata tawaye da janyo fitina a ban ƙasa. Sannan a cikin zanga-zanga akwai ƙona kadarorin gwamnati, rusa gine-gine, taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. To amma duk da haka, duk da musulunci yana kuma da ɓannar da take cikin zanga-zanga a Najeriya, wani abin da ake wa 'yan Najeriya, haƙurin da 'yan Najeriya suke yayi yawa. Ba wai ina goyon bayan 'yan Najeriya su fito su yi zanga-zanga ba, ai akwai zanga-zanga ta lumana wacce gwamnati ta yarda da ita. Idan har abubuwa suna yin tsamarin da za a riƙa a salwantar da rayuka a can a yi a nan, gwamnati ta shiru, ko kuma an ƙona mutane, shugaban ƙasa ya tafi wani taro na ƙaddamar da wani littafi ko wani abu, kamar da ya faru lokacin da aka kashe wa'ancan matafiya, shugaban ƙasa ya tafi taron buɗe wani littafi, kashe Harira da aka yi, aka yi shiru, amma da aka taɓa waccan wacce ta ɓatanci duniya ta ɗauka. Duk wannan yana nuna maka wani lokacin wato 'yan Najeriya suna yin wato sakaci wajen sarayar da haƙƙinsu ba tare da sun bibi sawu, musamman mu 'yan arewa. 'Yan kudu su sukan kwatanta, ma mu 'yan arewa za ka ga mu kusan bacci muke yi. Amma fa duk da haka zanga-zanga tana nan kamar da malamai su suke fatawa, ba wani dalili da zai sa a yi zanga-zanga, zanga-zanga haramce. Sai dai kuma za a iya duba cewa tsarin demokuraɗiyya daban na addini daban. Ba dukkan abin da musulunci ya haramta ne kuma za a ɗauka a ɗabbaka a tsarin demokuraɗiyya ba, sai dai idan in an ɗabbaka, wato aka ƙyale wannan abin aka ce ai tunda demokuraɗiyya ce, to hakan kuma zai buɗe ga yin ɓarnar da a addinin musulunci dama an haramta wannan abun, kamar zub da jini, ainihin ƙona kadarori da sauransu. Kaga wanda yin ƙwace da fin ƙarfi, to kaga wannan sai ta haramta ta wannan dalilin.
Ba wai dan dalilin da shari'a ta kiyaye ba, tunda ba tsarin addinin Musuluncin ba ne. To shi yasa da yawa cikin malamai ke ganin ba maslaha a cikin zanga-zanga. Amma idan za a shirya ta lumana, idan buƙata ta taso, 'yan Najeriya su yi da goyon bayan gwamnati har ma da rake jami'an tsaro, ba shakka wannan a wannan ƙasar tamu ta Najeriya ana buƙata a wasu lokutan. A taƙaice dai, abin da ya faru a Paris misali ne daga cikin misalai akan yadda Turawan duniya, wanda su ne iyayen demokuraɗiyya, suka ɗauki ran ɗan adam da muhimmanci. Ran mutum ɗaya ya tashi hankalin ƙasa gabaki ɗaya, saɓanin abin da yake wakana a Najeriya, inda abin da aka taɓa yi wanda ya ɗau hankali abu biyu ne a Najeriya: kashe Hanifa, na biyu wani yaro a Lagos da wato malamin makaranta ya masa azabar da ta kai ya mutu, har shugaban ƙasa ya tura ya je gaisuwa ya yi jaje. To in banda abu biyu na mu a Najeriya irin wannan mai matuƙar wahala ne a ce saboda rai ɗaya an tada hankali. Rayuka nawa aka kashe na malaman addini? An kashe Malam Ja'far daga cikin mafi amfanin mutane, Sheikhul Albani, Sheikh Dan Meshiya, Sheikh waye, Sheikh waye, malamai manya-manya. Baya bayan nan an kashe Sheikh Gwani Aisami. Duk waɗannan abubuwa ne manya-manya da suka faru a Najeriya, amma ba su ɗauki hankali irin wancan abin da ya faru a ƙasar Faransa ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.